نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Talata, a Laraba, daren Alhamis, yau 12 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2021. A wannan darasi namu na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 166, da kuma za mu tashi fasali na 67. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. قال المؤلف رحمه الله: الفصل 67 فيما يقول من ضاع له شيء ويدعو به. ذكر علي بن المديني عن سفيان عن ابن عجلان عن عمر بن كثير بن أفلح قال: كان ابن عمر يقول للرجل إذا أضل شيئا: قل: اللهم رب الضالة هادي الضالة تهدي من الضلالة، رد علي ضالتي بقدرتك وسلطانك، فإنها من عطائك وفضلك. وفي وجه آخر سئل ابن عمر رضي الله عنهما عن الضالة فقال: يتوضأ ويصلي ركعتين ثم يتشهد ويقول: اللهم راد الضالة هادي الضلالة تهدي من الضلال، رد علي ضالتي بعزتك وسلطانك، فإنها من فضلك وعطائك. قال البيهقي: هذا موقوف حسن. وقد قيل إن من ضاع له شيء فقال: يا جامع الناس
يا جامع.
يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، رد علي ضالتي، ردها الله تعالى عليه.
Malam ya ce: الفصل 67 فيما يقول من ضاع له شيء ويدعو به. A fasali na 67 wanda zai yi magana akan me ya kamata wanda ya rasa abinsa, wato abinsa ya ɓace, wace irin addu'a ya kamata ya yi, me ya kamata ya faɗa, kuma wace addu'a ya kamata ya yi. Mala ya ce: zakara Ali ibn al-Madini an Sufyan an ibn Ajlan an Umar ibn Kathir ibn Aflah qala: kana Ibn Umar يقول للرجل إذا أضل شيئا: قل: اللهم رب الضالة هادي الضالة تهدي من الضلالة، رد علي ضالتي بقدرتك وسلطانك، فإنها من عطائك وفضلك. علي بن المديني malamin Imam al-Bukhari yake cewa ya ambata daga Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, daga Ibn Ajlan, shine Muhammad ibn Ajlan, daga Umar ibn Kathir, daga Umar ibn Kathir ibn Aflah al-Madani, yake cewa: kana Ibn Umar yaqulu lirrajuli idza adalla shay'an. Ibn Umar yakan faɗa wa mutumin da ya wani abinsa ya ɓace ko ya rasa wani abinsa yana nema, yakan ce da shi: kul, ka ce, Allahumma, Ya Ubangiji, rabba dallati, Ubangijin ɓataccen abin nan, hadi dallati, mai shiryar da dabbar da ta ɓace, tahdi min ad-dalalati, kana shiryarwa wato daga ɓata, rudda alayya dallati bi qudratika, ka dawo min da ɓatacciyar dabba ta ko ɓataccen abuna da ƙudurarka, wa sultanika, da ikonka, fa innaha min ata'ika wa fadlika, domin wannan abu wato wanda ya ɓace yana daga cikin kyautarka da falalarka. Wannan asar na Abdullahi dan Umar, Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi, wato ya ruwaito shi da sanadi mai kyau a cikin littafinsa Ad-Da'awatul Kabir. Ad-Da'awatul Kabir na al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan da isnadinsa zuwa ga Ali ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah ibn al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari ne alaihi rahmatullah. Shi kuma daga malaminsa Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Kufi al-Makki, shi kuma daga Muhammad ibn Ajlan, mutumin Madina ne, makoci, yana makotaka da Imam Malik a Madina. Shi kuma daga malaminsa Umar ibn Kathir ibn Aflah, shi ma mutumin Madina ne, yana daga cikin makarantan Alkur'ani na Madina kuma amintattun mutane. Yake cewa Abdullahi dan Umar, da sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama sananne, ya kasance idan ya ga mutumin da ya rasa abinsa, wato ko dabbarsa ko wani abu nashi ya ɓace yana nema, to yakan ce ya yi riƙa yin wani addu'ar domin Allah ya dawo masa da abin da ya ɓace. Shine Allahumma rabba dallati. Addalla, asalin kalmar addalla suna laƙinta ne akan dabbar da ta ɓace, kamar raƙumi ko abin nan a ƙaramar dabba ko doki ko wani abu, sukan kira shi dalla. To kuma sannan akan yi amfani da kalmar akan dukkan wani abin da zai ɓace wa mutum ya neme shi ya rasa, sukan yi amfani da ita kalmar. Amma asalinta tana nufin dabbar da ta ɓace, shi yasa za ka ga har da ta kuri a ƙarshe, addalla. To amma kuma ya zanto laƙabi ne da akan kira dukkan wani abin da zai ɓace. Shi yasa a nan ya ce idza adalla shay'an, dan komai ma ya shiga ciki, ba wai sai dabba kaɗai ba. Duk wani abu da ɓace, to Allah kai ne ubangijin ɓataccen abin nan, kuma kai kake nuna ma wannan abin hanya har ya dawo game shi. Shine hadi dallati, kai ne mai nuna masa hanyar da zai kuma komowa game shi. In dabba ce ta gano inda take har ta komo, ko kuma a ta faɗa hannun wanda zai dawo mai abu kayansa. Tahdi min ad-dalalati, kana kuma shiryarwa daga bata. Duk wani abu da ya ɓace ko kuma wani abu da wani da ya faɗa cikin bata, to kai kake nuna masa hanya, kai kake tsamo shi daga cikin bata. Saboda nan yayi tawassuli da rububiyar Allah subhanahu wata'ala akan wannan aiki wanda shi kaɗai ne yake iya yin sa. Yayin da abinka ya ɓace, duk duniya babu wanda zai iya dawo maka da shi sai Allah. Zai iya dawo maka da shi ta hanyar abin nan, in dabba ce Allah ya nuna mata gida ta dawo har inda kake. In kuma wani abu ne da zai ɓaci, zai ɓace, Allah ya nuna maka shi ka gan shi kafin hannun wani mugu ya kai kansa, ko kuma ya faɗa hannun wani mutumin kirki zo ya neme ka ya baka kayanka. Duk dai Allah shi yake wannan. In Allah bai ga dama ba hakan ba za ta faru ba, ko kuma akasin haka ne zai faru, ya faɗa mugun hannu ko kuma ya shiga inda ba wanda ma zai amfana da shi. To saboda haka sai ya yi tawassuli da rububiyar Allah cikin waɗannan, wato kan wannan aiki wanda aikinsa ne shi kaɗai. Ce rudda alayya dallati bi qudratika, nan kuma yayi tawassuli da wasu sifofi na Ubangiji waɗanda suke sun game komai da kowa, ƙudurarsa, ikonsa.
Ƙudurar Allah da ikonsa sun shafi kowa, babu abin da yake fita daga ƙarƙashin ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Kowane abu maqdurun ne lirrabb, kowane abu fa huwa maqdurun lirrabb, Allah zai iya yin shi. Babu wani abin da zake gagarar Ubangiji subhanahu wata'ala ko yafi ƙarfinsa. Don haka daga cikin abu mafi sauƙi a gurin Allah shine ya dawo maka da wani abin ka da ya ɓace. Saboda haka annan yana tawassuli da wannan sifa ta Ubangiji, ita ce umumu qudratillah, gamammiyar ƙudurar Allah da kuma sultanin Ubangiji. Allah yana da sultan, yana da iko akan kowa. Saboda haka wataƙila ma zai iya faɗawa a cikin hannun mugu wanda yake ba mutumin kirki ba, amma wataƙila a ranar Allah ya sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Duk da ya kasance mugu ne, amma in Allah ya ga dama, tunda sultanin Ubangiji baya, wato yana kan kowa, saboda Allah zai iya juya zuciyarsa, domin shi ne muqallibal qulub, mai jujjuya zuciya. Saboda haka sai wani abu na imani da takawa da tsoron lahira ya faɗo zuciyarsa, sai ya zo yana cikiyar mai abin, ko in ya san mai abin ya mayar masa da kayansa. To wannan duk tawassuli ne da sifofi na Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda yana daga cikin abubuwan da aka halatta wa mutum ya yi tawassuli da shi, sunayen Allah da sifofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunayen Allah sun ƙunshi sifofinsa. Saboda haka in an ce kai tawassuli da sunan Allah, to ya ƙunshi sifar Allah subhanahu wata'ala, dan duk suna yana ɗauke da ma'anar sifa. Saboda haka anan tawassuli ne da sifofin Allah subhanahu wata'ala, sifar ƙudura da kuma sultan, wato iko na Ubangiji akan kowa. Sannan ce fa innaha min ata'ika wa fadlika, wannan abu da na rasa daman kyautar daga wajenka ne, kuma falalarka ce, kai ka dama ka bani. Da haka kai ne yanzu zaka iya damun da abin nan da kai min kyautarsa, yanzu na rasa shi. Da haka duk wannan dai ka kula akwai maraicewa da nuna buƙatar bawa zuwa ga Ubangijinsa da neman taimakon Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, maimakon ya je ya sa wasu bokaye su yi masa bugun ƙasa ko su yi masa duba, to sai ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya kama kafa da sifofinsa, ya nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki, maimakon ya je ya yi shirka da Allah subhanahu wata'ala, ya ɗauki aikin Allah ya je ya ba ma wani. Aiki ne wanda yake na Allah ne shi kaɗai, ya kuma danganta shi zuwa ga wani. To wannan asar na Abdullahi dan Umar an ruwaito shi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Al-Mu'jam al-Awsat da Al-Mu'jam as-Saghir. Ya ruwaito shi ta hanyar wani da ake kira Abdurrahman ibn Yaqub ibn Abi Abbad al-Makki, shi kuma daga Sufyan ibn Uyayna daga Ibn Ajlan, an Ibn Umar, an Umar ibn Kathir, an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya danganta ita wannan addu'a a ruwayarsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi ne yake koyar da haka. To amma ita wannan ruwaya ta cikin Al-Mu'jam al-Kabir bata inganta ba, saboda shi wannan Abdurrahman ibn Yaqub malamai ma ba su san shi waye ba. Saboda haka kuma ya saba ma wani bijimin malami a ilimin hadisi, shine Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini ya rawaici hadisin, ya takaita hadisin akan Abdullahi dan Umar, cewa addu'ar Abdullahi dan Umar shi aka ji yana koyar da ita, amma ba a danganta ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ruwayar marfu'iya, wato zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta inganta ba, amma ruwayar mawqufiya, wato wanda aka dakatar da ita akan Abdullahi dan Umar, to wannan ta inganta. To shine sai ya ce wa fi wajhin akhar, a wata ruwaya daban ta wata fuska daban, su'ila Ibn Umar radiyallahu anhu an dallati, an tambayi Abdullahi dan Umar game da dabbar da za ta ɓace ko wani abu mutum da zai ɓata. Faƙala, sai ya ce to mutumin da haka ta faru gare shi, ya tawadda'u, zai yi alwala, wa yusalli raka'ataini, sannan ya sallaci raka'a biyu, thumma yatashahhadu, sannan ya tahiya yayi sallama, thumma yatashahhadu, sannan ya tahiya, thumma yaqulu, sannan sai ya ce Allahumma radda dhallati hadiya dalalati. Shi ma kamata ya zama dallati din, Amma dai haka yake a cikin, hatta a cikin nuskar Ad-Da'awatul Kabir ɗin ya zo da shi da haka ne. Tahdi min ad-dalalati rudda alayya dallati bi'izzatika wa sultanik fa innaha min fadlika wa ata'ika. In muka kula ta dai wannan addu'ar ita ce ta gabata, sai dai kawai a nan Abdullahi dan Umar ya ƙara masa da cewa zai yi alwala ya sallaci raka'a biyu ya yi tahiya, sannan ya faɗi wannan. A yadda zahirin ruwa yake faɗa yake nunawa zai yi ta cikin addu'arsa ta tahiya. Sun mai takhayyar min addu'a ya ajabahu, kuma zai iya yi wa sun mai tashahad ya yi tahiya ya yi sallama, sannan bayan ya yi sallama sai ya yi addu'ar kamar yadda ake yi na sallar istikhara, bayan an yi raka'a biyu a yi sallama. Albayhaqi shi ya fitar da wannan, shine sai ce qala Albayhaqi. Duk a can baya bai faɗa mana kowa ne ya rawaito hadisin ba, amma dai ƙarshen yana nuna maka cewa ruwayar Baihaqi ce, kuma bai faɗi a ina Baihaqi ya rawaito shi ba. Galibi idan aka ambaci Albayhaqi to abinda ake kawowa da farko shine As-Sunanul Kabir, shine As-Sunanul Kubra, shine farkon littafin da ake fara kawowa. In har ba shi bane to yana da kyau a ambata, saboda Albayhaqi yana da littafai da yawa. Cikin littafansa akwai As-Sunanul Kubra ko kace As-Sunanul Kabir, akwai littafin sa Shu'abul Iman, akwai Dalailun Nubuwa, akwai Kitabul I'tiqad, akwai Ithbatu Azab al-Qabr, suna da dama, ya yi littafai masu yawa. To in ka faɗi Albayhaqi kawai ka ce rawahu Albayhaqi, to farko ga mai karatu zai tafi yana neman sa ne a cikin As-Sunanul Kubra. In ba a ciki bane to yana da kyau ka faɗi sunan littafin, amma in ka saki maganar haka kawai to za a tafi Sunan Kubra. Don haka nan da ya ce qala Albayhaqi, farkon abin da zai zo wa mutum shine a cikin As-Sunan Kubra. Shi kuma wannan ruwayar tana cikin littafinsa Kitabud Da'awatul Kabir, a cikin littafin wannan ya kawo ruwayar. To a ciki bayan ya kawo wannan ruwayar ta Abdullahi dan Umar sai ya ce hadha mawqufun wa huwa hasan. Wato wannan hadisi ne mawqufi, shine wanda aka tsaye da shi kan sahabi, ba a danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kuma isnadin sa mai kyau ne. Isnadin sa hasan ne saboda Muhammad ibn Ajlan. Muhammad ibn Ajlan saduq ne, hadisin sa hasan ne, don haka ne ce isnaduhu hasan. Shine wannan Muhammad ibn Ajlan shine wanda Imam Malik yake cewa mahaifiyarsa ta yayi zauna a cikin mahaifiyarsa shekara 3 kafin a haife shi. Sai dai wannan duka daga baya duk an fahimci cewa ba a ciki ya kai ya wuce wata 9. Sai dai kawai abinda mutane mata ko kuma mutane a da suke tunani a ce akwai kwantaccen ciki, babu wani kwantaccen ciki, ko tana da ciki ko ba ta da ciki, amma ba wani ciki da yake kwantawa. To shine yake cewa hadha mawqufun hasan, wannan ruwayar mawqufiya ce kuma hasan. Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf ya kawo wannan ruwayar ta biyu, wannan ruwayar ta alwala da sallah raka'a biyu. Ibn Abi Shayba ya kawo ta. Ibn Abi Shayba yana gaba sosai, ambatansa shine gaba da ambatan Baihaqi. Baihaqi wanda ya rayu ne a cikin ƙarni na 5, shi kuma Ibn Abi Shayba a cikin ƙarni na 3, farko farkon ƙarni na 3 ma dai ya mutu shekara 211. Saboda kaga shi yana sama ma da su Bukhari, ya girma su al-Imam al-Bukhari da sauransu. Kaga shi ya fi kamata a ambata ko a danganta wa hadisin, sai dai ya buƙaci ya kawo Baihaqi ne saboda maganarsa da ya yi na inganta hadisin, na cewa hadisi ne hasan kuma mawqufi ne. Imam Shaukani a cikin littafinsa Tuhfatul Zakirin, cikin littafinsa Tuhfatul Zakirin ya shigar da wannan sallar raka'a biyu ƙarƙashin salatul haja. Ya ce wannan tunda yake cewa tunda wannan abin da mutumin zai nema buƙata ce, ya ce li'anna hadhihi hajatu min hawa'ijil insan, buƙata ce daga cikin bukatun mutum, yayin da abinsa ya ɓace ya zauna ya yi addu'a, bukatarsa ce. Don haka wannan raka'a biyu sai ya kira ta da cewa za ta shiga ƙarƙashin hadisin salatul haja. Salatul haja, Nawawi Imam Nawawi, afwan, At-Tirmidhi ya rawaito ta a cikin Kitabul Jami', sai dai hadisi ne wanda sanadinsa da'ifun jiddan, sanadinsa yana da rauni ƙwarai da gaske. Sai dai muna iya fahimtar salatul haja daga ƙarƙashin hadisin Uthman ibn Hunayf. Uthman ibn Hunayf wanda yake cewa wani mutum ya zo makaho ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya dawo masa da ganinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je alwala ya raka'a biyu, sannan ya koya masa addu'ar da zai yi. To kaga addu'a ce zai yi, amma aka ce alwala ya raka'a biyu, kuma kamar salatul istikhara kaga ita ma bayan raka'a biyu. Kuma umuman ita addu'a ana son a yi tawassuli da wani aiki mai kyau. Sallah raka'a biyu yana daga cikin salloli, abin ayyuka wanda suke masu kyau da mutum zai iya tawassuli da shi. Saboda haka ko da salatul haja bata inganta ba, akwai wasu abubuwa da suka yi kama da wannan, kamar ita shi hadisin Uthman ibn Hunayf da kuma salatul istikhara. Saboda haka shi ba kusan shigen haka ne anan, ita wannan raka'a biyu da mutum zai yi. Malam ya ce wa qad qila inna man da'a lahu shay'un fa qala ya jami'an nas li yawmin la rayba fihi rudda alayya dhallati raddaha Allah ta'ala alayhi. Yace kuma an faɗa cewa wanda ya rasa abinsa ko wani abinsa ya ɓace, sannan ya ce ya yi wannan addu'a, ya ce ya jami'an nasi li yawmin la raiba fi, ya mai tattara mutane a yinin nan da babu kokonto a cikinsa, rudda alayya dallati, dawo min da bataccen abuna, raddaha Allah ta'ala alaihi, sai Allah ya da masa da shi. Wannan abin da ya faɗa bai jingina shi zuwa ga wani littafi ba, sai dai a cikin littafin Zailu Tarihi Baghdad na Ibn Najjar, Zailu Tarihi Baghdad na Ibn Najjar, mujalladi na 3, shafi na 17 zuwa shafi na 18, ya kawo ƙarƙashin tarjamar wani basufi, wani sufi da ake kira Abu Muhammad Ja'far ibn Muhammad al-Khuldi, wani daɗaɗɗen sufi ne, ƙarni na huɗu, ya rasu shekara ta 348. Akwai tarjamarsa a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala. Shi wannan Ja'far ibn Muhammad al-Khuldi mutumin Baghdad ne, al-Baghdadi ne, kuma farkon lamarinsa ya fara da neman hadisi kamar da shi da kansa yake faɗa, ya ce ya tafi ya je wajen Abbas ibn Muhammad ad-Duri, almajirin Yahya ibn Ma'in, ya zauna gabansa ya rubuta hadisai da dama a cikin takaddu. Ya taho yana tafiya hanya sai ya haɗu da wani sufi, sai sufin ya ce yaya tada'u ilmal khiraq wa ta'khudhu bi ilmi al-waraq, ka bar ilimin tsummokara ka kama ilimin takaddu. Ilimin tsummokara yana nufin sufanci, saboda a wancan lokacin sufancin yana nufin taqashshuf wa tazahhud ko az-zuhd, da gujewa duniya da rashin rayuwa mai kyau wajen ci da sha da makwanci, wato dai mutum ya ta'azzabtar da kansa. A wancan lokacin kusan suka ce sufanci suna nufin irin wannan, mutum ya yi ta wahalar da kansa, shine sufanci, ba wai irin namu na yanzu ba da ake kokawa da su akan duniya. A wancan lokacin duk sufi in ka gan shi a jigace yake. To shine yake cewa su haka suke kiran ilimin sufanci da ilmul khiraq. Khiraq shine yagaggun kaya, saboda haka shi ba zai yi kaya sababbi ba, sai dai ta zama da kayansa, ya ta musu maho in sun yage, ya ta faci, ya ta yawo a haka. To shine da ya gan shi da takardu na littattafai na hadisai, ya ciko su da hadisai wajen almajirin Yahya ibn Ma'in, sai yake cewa ka bar ilimin tsummo kara ka koma ilimin takardu. Sai ya karɓi wannan takardun sai ya kekketa ya zubar. Ya ce to tun daga lokacin sai abin ya shiga zuciyarsa, sai ya watsar da neman ilimi, sai ya shiga harkar sufanci sosai. To yana da abubuwa hikayoyi daban-daban da yake da su shi wannan Abu Ja'far, abin nan kai Ja'far ibn Muhammad al-Khuldi Khulda ɗin sunan wata unguwa ce a cikin Bagdaza. To shi a cikin littafin Ibn Najjar ya kawo bayanin shi da yake cewa wata rana zai yi tafiya, zai tafi aikin hajji. Lokacin suna tafiya aikin hajji a ƙas za su daɓa su tafi su je su yi hajji. To a hanya abin da zai fita sai ya je gurin wani malamin cikin sufayen da suke da yake harka da su babba, ana ce ya kira shi da Almirrini Alkabir As-Sufi. Ya je wajensa ya ce to ya bashi abin da zai yi guzurin tafiya da shi. Sai ya ce da shi to in abinka ya ɓace a tafiyarka to ka yi wannan addu'ar. Sai ka ce sai ka yi wannan addu'a ka ce ya jami'an nasi liyawmin la raiba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'at ijma'a baini wa baina kaza wa kaza. Sai ka faɗa abin, kai wannan addu'ar, duk abinka da zai ɓace to kai wannan addu'ar, ya jami'an nasi liyawmin la raiba fihi, ya mai tattara mutane, mai haɗa mutane a ranar da babu kokonto a cikinsa, inna Allah la yukhlifu al-mi'at, kuma Allah baya saba alkawari, ijma'a baini wa baina kaza, ka haɗa ni tare da kaza da kaza, da ya faɗa abin da ya ɓace masa, to ka haɗa fuskokinmu da fuskata da wannan abun. To sannan sai ya kuma komawa zuwa ga wani sufin na biyu, ya ce shi ma ya bashi wani guziri zai yi tafiya hajji. Sai shi kuma sai ya ɗauko zobe sai ya bashi, sai ya ce da shi to ka riƙe zoben nan, duk sanda ka ji damuwa to ka kalli zoben kawai, za ka ji ka wartsake. To kaga gara na farkon ma da farkon addu'a ce. To yake cewa shi sai ya tafi, ya ce duk sanda ya ji ga damuwa sai kalli zoben, sai kuma ya ji ya warke. Haka yake cewa sai ya ji ya wartsake, duk sanda ya shiga damuwa sai kalli zoben. Ya ce to yana haka sai kawai zoben ya ɓace. To kaga addu'ar kuma yanzu za ta yi aiki. To shi ne sai ya shiga yin wannan addu'ar, ya jami'an nasu liyawmin la raiba fihi kaza kaza kaza, yana ta yi, yace ba kakkautawa ba dare ba rana, ya kwashe kwanaki yana yi. Yace to haka nan wata rana kawai ya ɗauko akwatinsa na kayayyakin sawa yana kakkaɓewa ciki, sai kawai ya ga zoben na ya faɗo. To wani to shi Ibn al-Qayyim anan ya kawo ta mace wa qad bai ya raunana maganar da wa qad qila, tunda ya kawo ta Abdullahi dan Umar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yiwa ma gurin Annabi ya ji. Saboda ka kaga an samu abin daga tushe, ga kuma abin da yake akwai, yaushe za a kama kuma wani abu daban. To shi yasa bai dai ki kawo ta ba, tunda addu'a ce, ba za ka ce ba addu'a ba ce, addu'a ce ta fi dai mai zobe. To sai kawo ta da wannan siga da kalmar waqad qila. Al-Qushairi, Abul Qasim al-Qushairi a cikin Risalar Qushairiyya ya kawo wannan kissa, ya yi ishara zuwa gare ta, kuma ya ambace ta cikin karamomin waliyai, cikin karamomin waliyai. Imam Nawawi yana da wani littafi sunan shi Bustanul Arifin. Bustanul Arifin a cikin shafi na 45 ya kawo shi ma wannan kissar ta shi wannan bawan Allah da ya yi ta da zobensa ya ɓace, ya yi ta wannan addu'ar kuma Allah ya nuna masa shi bayan kwanaki. To ya kawo ta, sai shi Imamun Nawawi sai yake ta'aliki akai, yake cewa wa qad jarrabtu hadha ad-du'a fawajadtuhu nafi'an sababan liwujudi ad-dallati ala qurbin ghaliban. Ce na gwada wannan addu'a kuma na ga tana yi, tana da amfani kuma tana sa da wurwuri abinka da zai ɓace ka gan shi. Wa innahu lam yankharim, duk a gwaje-gwajen da ne bai taɓa samun wato sabawa ba. Abinda Imam Nawawi yake cewa duk sanda wani abu nashi ya ɓace, in yayi wannan addu'ar to yakan ga abin nashi da ya ɓace. Kuma ya ce shi ma daga wajen wani malamin sa Abul Baqa shi ya koyar da shi haka. Ala ayi hal, wannan athar na Abdullahi dan Umar athar ne wanda yake tabbatacce, kuma Abdullahi dan Umar A tarihinsa yana daga cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa ittiba, wato lazimtar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don haka abinda taho daga wajensa yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma koyi da shiriyar sahabbai babu shakka wani abu ne wanda yake kyau ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da su ne taurari a samaniya. Don haka mutum zai iya yin addu'ar wannan da ta tabbata daga Abdullahi dan Umar. In ma mutum ya yi ya jami'an nasu liyawmin la raiba fihi din ma babu laifi, tunda addu'a ce. Dan mutum ya yi ta yayin da wani abu nashi ya bace, ana sa ran Ubangiji subhanahu wataala ya dawo masa da abinsa. Sai ka ci gaba.
الفصل 68 في عقد التسبيح بالأصابع وأنه أفضل من السبحة. روى الأعمش عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح بيمينه.
يعقد به؟
يعقد التسبيح بيمينه. رواه أبو داود.
وروت يسيرة.
نعم، وروت يسيرة إحدى المهاجرات رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكن بالتسبيح والتهليل والتقديس ولا تغفلن فتنسين الرحمة، وأخذنا بالأنامل فإنهن مسؤولات ومستنطقات.
الفصل 68 فصلنا 68 في عقد التسبيح بالأصابع، wanda yake magana akan lissafa tasbihi da yan yatsu, wa annahu afdalu min as-subha, kuma yi da ɗan yatsu yafi da tasbaha. Yace rawal a'mashu an Ata ibn as-Sa'ib an abihi an Abdullah ibn Amr قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل التسبيح بيمينه. عطاء ابن السائب الأعمش محمد بن سليمان بن مهران أبو محمد الأعمش يا رويتو لك عطاء ابن السائب، شيكما لك بابنسا السائب ابن يزيد، شيكما لك عبد الله بن عمرو، yake cewa ra'aitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aqidu tasbiha bi yaminihi, yana lissafa wato tasbihi da hannunsa na dama. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito shi. Wannan asar kuma wurin karanta na gaba. Warawat Yusaira, Yusaira ta ruwaito ihdal muhajirat, ɗaya daga cikin matan da suka yi hijira zuwa Madina, radiyallahu anha, Allah ya da ita. Ta ruwaito qalat, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikunna bit tasbihi wat tahlili wat taqdisi, ina horon ku ku mata da yawan tasbihi da hailala da kuma tsarkake Allah. Wala taghfalna, kada ku gafala, fatansaina rahmata, kumanta da rahmar Allah. Wa aqidna bil anamila, ku kulla tasbihin ku, wato ku lissafa tasbihin ku bil anamil da gabobin yan yatsu, kan yan yatsu, fa innahunna mas'ulatun, domin su wannan yan yatsun naku su za a tambaya, wa mustantaqatun, kuma su za a sa su yi magana. Wannan ruwaya ta farko da ce Abu Dawud ya fitar da ita, tana cikin Sunan Abi Dawud, hakanan Imam Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da wasunsu duk su rawaito wannan ruwaya. Ibn Hibban ya fitar da ita a cikin littafinsa, hakanan wannan shi ma ya fitar da ita, Al-Hakim a cikin Mustadrak ya fitar da ita. Al-A'mash, Ata ibn Sa'ib a gurin malaman hadisi yana daga cikin mutanen da suka ikhtilati, wato waɗanda suka samu sakwarkwacewar ƙwaƙwalwarsu ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu, zanto abubuwa da yawa da suka sani sun manta, sukan ba da su ba yadda suke ba. To ƙa'idar malaman hadisi, idan aka samu marwaci irin wannan, To akan karɓi ruwayoyin da aka yi daga wajensa kafin ya samu wannan matsalar. To sai a duba waɗanne malamai ne suka ruwaici hadisansa kafin ya shiga wannan matsalar, to sai a karɓi hadisansu. Waɗanda kuma suka ruwaici hadisansa bayan ya shiga wannan matsalar, to sai a yi takatsantsan da ruwayarsu, sai in an tabbatar cewa wannan ruwayar ba ta cikin wanda matsalar ta shafa. To shi al-Amash yana daga cikin waɗanda suka yi ruwaya daga Ata ibn Sa'ib kafin ya samu ikhtilati, ruwayarsa qabla al-ikhtilat, kafin ya samu wannan matsalar ta ƙwaƙwalwa, shi al-Amash ya ruwaya daga wajensa. Saboda kaga wannan isnadin ba shi da wani matsala, a isnadi ne wanda yake tabbatacce. A lafazinsa ya ce aqidu tasbiha bi yaminihi. Galibin duk waɗanda suka ruwaito ruwayar, wanda suka ruwaito hadisin, suna cewa biyadihi, yana ruwaitowa da hannunsa, da hannunsa suke cewa. Amma akwai cikin masu ruwayar Muhammad ibn Qudama. Muhammad ibn Qudama shi ma amintacce ne, sai ya ruwaito shi shi kadai da lafazin bi yaminihi. In aka ce bi yaminihi, kaga da hannun dama, biyadihi duka hannun biyun za su shiga, tunda al-yadu jins ne, ya ƙunshi na dama da na hagu. Kaga aka haka, aka haka, ana iya karasa a nan. Amma ka ce bi yaminihi, kaga za a takaita a dama. To wasu suna fassara wancan ruwayar biyadihi da ruwayar biyaminihi cewa biyadihi sakakkiya ce, wannan kuma ta nuna ga abin da ake nufi da yaddin. Kamar su Sheikh Nasiruddin Albani suna tabbatar da wannan wajihin cewa biyadihi ana nufin biyaminihi. Saka suna cewa sunna shine mutum yayi lissafin da hannunsa na dama, kada ya shigar da hagu. Sannan suna karfafar wannan ra'ayin nasu da hadisan da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a yi damanta komai, yujibuhu tayammunu fi umurihi kulli, cikin duk al'amuransa Annabi yana son damantawa. To saboda haka sukan karfafi wannan fahimtar cewa bi yaminihi din yafi, saboda haka shi yafi zama sunna akan shigo da hagu din. Wasu kuma suna cewa ruwayar Muhammad ibn Qudama ta sabawa da sauran marwaita, saboda haka shi ruwayarsa sai suka mata hukunci da shuzuz, cewa ruwaya ce shadza. In ce ruwaya shadza, ma'ana kamar shi ya kuskure, kamata yayi ya ce shi ma kamar yadda sauran suka ce biyadihi, shi ma ce biyadihi. To ya ce biyadihi, kaga an bar abin a buɗe kenan, mutum yayi da dama yayi da hagu duk babu komai, yayi da dama ko ya haɗa dama da hagu, ba wai ya haɗa hagu kawai ta kaɗai ba, ma'ana yayi da dama ko dama da hagu. Suka ce wannan shi yafi ƙarfi akan a takaita akan wato akan daman ita kaɗai, saboda lafazin biyadihi shi yafi inganci akan biyaminihi. Wannan shi ne ra'ayin su Abubakar Abu Zaid cikin littafin Sala Jadida fi Salah, La Jadida fi Ahkamis Salah. A ciki yana tabbatar da cewa wannan ruwayar ita ce ta abin nan. Sheikh Nasiruddin Albani da waɗanda suke goyon bayansa kuma suna tabbatar da biyaminihi cewa ita tafi inganci. Ala ayi halin, mas'ala ce mai sauƙi, idan kai da daman ko ka haɗa daman da hagun duk babu wani abu, kowanne kai kan dai kai da hagu kaɗai, dai ba mutum yana da larura da daman ba, to ko yayi da daman kaɗai ko yayi da dama da hagun gaba ɗaya, amma kai yayi da hagu kawai. Aiki da hagu wannan aikin shaiɗan ne, ka ci kai aiki da hagu kaɗai. To wannan athar ko wannan hadisi Ibn Hibban ya inganta shi, ya fitar da shi a cikin, kafin Ibn Hibban Tirmizi ya inganta shi, Ibn Hibban ya inganta shi, hakanan Al-Hakim ya inganta shi, hakanan Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar, duk sun inganta ta wannan ruwayar, suka ruwaya ce tabbatacciya. Sai ruwayar Yusaira, wacce ɗaya ce daga cikin matan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce ta ruwaito wannan hadisin. Hadisin ta yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, a cikin littattafai daban-daban irin su Sahih Ibn Hibban, irin su Mustadrak na Hakim da sauransu. Imam Tirmidhi da ya fitar da shi ya ce haza hadithun gharib, cewa wani hadisi ne gharibi, tafarrada bihi Hani ibn Uthman, ya ce wala yasih. Ce saka abin nan a Tirmidhi ya raunana hadisin, cewa hadisin bai inganta ba. Wasu malamai sun Sun tabbatar da shi kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim, kamar Imam Nawawi a cikin littafin Al-Azkar, kamar Ibn Hajar a Nata'ijul Afkar sun hassana shi, sun ce hadisi hasan ne. Haka da Sheikh Nasiruddin Albani shi ba yana cikin wanda suka hassana cewa hadisi ne hasan. Ala ayi halin, ko da akwai illa a cikin sanadinsa, to zai iya zama yana da shawahid, musamman faɗarsa wa aqidna bil anamil, wa aqidna bin anamil. Hadisai sun nuna cewa a yi shi da yan yatsu, haka wannan zai ƙara ƙarfafar ruwayar. A nan idan muka kula da babin da shi Ibn al-Qayyim yayi na cewa fi aqd at-tasbib al-asabi wa annahu afdalu min as-subha. Kalmar afdalu min as-subha yana nuna cewa amfani da tasbin ba laifi bane, sai dai yi da ɗan yatsun yafi. Wannan kuma kusan ijma'in malamai ne akan haka. Duk malamai magabata duka da na ma baya duk sun yi ijma'i akan cewa yi da hannu ya fi lada, saboda ba ko ba komai ba wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Babu wata ruwaya da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tasbihi ba da 'yan yatsunsa ba. To kaga abin da aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yayi, to ya kamata ya zama shi yafi, kowa ya yarda da haka cewa shi yafi. Sannan kuma shine umarninsa, shi yayi umarni cewa aqidna bil anamil. Na farko hadisin Abdullahi ibn Amr yake cewa ya ga Annabi yana yi, kaga wannan fi'ilinsa kenan. Hadisin Yusaira yana nuna cewa kuma umarninsa ne. To ko ba komai aikinsa ne kuma umarninsa ne, kaga dole a yadda cewa yafi. Sannan abu na biyu, ab'adu anir riya, yi da 'yan yatsu yafi nesanta kai daga riya, sabanin wanda zai riƙe tasbih yana yawo da shi cikin jama'a, ya shiga nan ya kutsa nan ya fita nan yana kwal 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 kwal, kaga shi kama akwai nuna wa mutane aikinsa. Amma wanda zai yi da ɗan yatsa yafi ɓoyewa, ab'adu anir riya. To waɗannan fuskokin za su fifita yi da abin nan, kuma shine kuma fuskar da babu saɓani a kansa. To amma yi da tasbihin da tasbaha ko da wani abin da zai yi amfani da shi na lissafi, kamar ɗan addad ɗin nan, wannan counter ɗin da ake amfani da ita, yi da ita don lissafa abin da yake so ya lissafa, musamman in bai zikiri da zakiri da Allah kasiran ne, bai yi da yawa ne. Tunda ka san shi zikirin in ya zanto in azkar ne wanda yake biyu uku, kaga ba buƙatar sai ka yi wani kwal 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 kwal. Amma in ka za ka yi da yawa 100 ko fiye da haka in kana da himma, to kaga watakila in kana da wani wurdi da kake so duk kullum ka yi kamar sa, to kaga ba zai yi ba ka yi dabɗinsa da 'yan yatsa, dole sai ka samu wani abin da shi zai riƙa lissafa maka. To kusan babu wani laifi a yin hakan, dan mutum ya haka ba laifi, kuma babu wani cikin magabata da ya haramta hakan. An ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana hana yin hakan. Shi kuma akwai saɓani, shin yana hanawa ne saboda hay'ar da ya ga ana yi, kamar hadisin da aka rawaito cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da sauransu, ya ga wasu sun yi da'ira sun tara tsakonkwani a tsakaninsu da wani babba a tsakiya yana cewa ku yi tasbihi 100, sai a riƙa ɗaukar duwatsu ana ta lissafa, ana ta jefa, ana ta lissafa. To ya zo ya caccake su akan wannan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gaya masa, ya zo caccake su, ce kun zo da wata biɗa dan zalunci, kun fi ma annabi da sahabbansa ilimi ne, ma'ana su ba su yi wannan ba. To ya hana su. To shin ya hana su saboda tsakon kwanin da ya ga suna lissafa abin ɗin nan? Don a cikin magana sai yana cewa ku ya fi kamata ku je ku lissafa laifuffukan ku akan ku zo kuna lissafa wani abu da ku yi dan Allah, ku je ku lissafa laifuffukan ku da kiwo Allah. To wasu suka ce saboda lissafin ne da suke yi, wasu suka ce a hay'ar tunda a cikin su akwai wani wanda yake jagaba, shi yake taron lumfashin duka wanda suke gurin, ya ce ku yi 100, in sun gama ce ku yi kaza 100, ku yi kaza 100, ma'ana shine zakirin da yake bada zikirin ana amsa. To suka ce saboda wannan hay'ar ita ce yake inkari, ba addin ba. To amma dai wasu ruwayoyi sun zo suna nuna cewa yakan yi inkarin addin, ya ce shi yana ga kamar ma Kana so ka gaya wa Allah kamar kana yi wa Allah keke da keke, fa na fai kaza, kada a zo a rage maka ko wani abu. Ke cewa in haka ne, maimakon ku lissafa hasanat ɗinku, ku lissafa sayyi'at ɗinku mana. Ai kuna yin laifuffuka, dan ba ku lissafa laifi ne kuka yi wa Allah ba, sai dai ku lissafa kyakkyawan aiki nawa kuka yi, kamar kuna jin kamar za a muku runtu, kamar Allah zai muku runtu, a zo ana cewa kun yi, kuna kun yi, ana ba ku yi ba. To banda shi babu wani wanda aka samu yana abin nan din. To shi ma kuma ba wani asar ne wanda yake kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa gudun kada a mayar da abin yadda ya koma kamar yadda yanzu ake gani abin ya koma kamar ana nuna wa Allah addinin da ake yi, tu'allimuna Allah bidinikum, ana nuna wa Allah, sai yana nuna wa har ya sa carbin auye da sauransu. Magabata wanda masu suke riƙar carbin za ka ga cewa suna kaffa kaffa, har ba sa so a ga carbin. Ibn Hajar, kamar yadda yake cikin Aljawahir wa Durar na almajirinsa Sakhawi, ke cewa Ibn Hajar in an zauna da carbinsa amma a cikin rigarsa, a cikin rigarsa yana jan carbin ana karatu, amma ba ya bari a gani. Ce kuma duk sanda ya faɗi sai an ga canji a fuskarsa, wato da zai faɗo ƙasa su gan shi sai fuskarsa ta canza, kamar zai ji wani abu, an ga kenan ma zikiri yake kenan. To kaga waɗannan su ne waliyai na gaskiya wanda suke yin abu a ɓoye, amma wani zo da tarin abu ya sa a gaban mutane a cikin jama'a yana abin da kaga akwai abin nan. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna haka. Akwai ruwayoyi da aka ruwaito na dangane da shi abin da ƙirga tasbihi, kamar hadisin Safiya wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin abin da Mustadrak na Hakim, da yake cewa ita ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta, ta sanya ƙwallayen dabino wato guda 4,000 a gabanta, tana tasbihi da su. Annabi ya tsaya kanta sai yake ce mata: Laqad sabbahti bi hadhihi, laqad sabbahti bi hadhihi, ala uallimiki bi akthara mimma sabbahti bihi? Ke yanzu kin yi tasbihi da waɗannan ƙwallaye na dabino, bana sanar da ke abin da yafi wanda kika yi ba? Sai ta ce: Bala, eh ya Rasulullah, sanar da ni, allimni, sanar da ni. Sai annabi ya ce da ita: Quli subhanallahi adada khalqi. To shi wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba, saboda cikin sanadinta akwai Hashim ibn Sa'id wanda shine ya tafarrudi da shi ta wannan ruwayar. Saboda haka abinda da yake sahihi shine babu wani abu da ya hana wannan amfani da wani abu na lissafi idan akwai buƙatar yin haka yayin da za a yi tasbihi da yawa. Wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun karkata zuwa ga wannan. Ibn Taymiyyah za mu karanta maganarsa in akwai lokaci. Haka nan Ibn Hajar, kamar yadda muka yi bayani shi ma, kamar irin su daga cikin magabata irin su Nawawi da sauransu, duk sun tafi akan wannan. Har ma daga cikin al-mu'asirin irin su Sheikh abin Muhammad Salih bin Uthaymeen, shi ya tafi akan cewa ba biɗa bane, ba biɗa bane, kawai ala ce, wasila ce. Duk da shi dai ya fi fifita ai amfani da hannu, wanda kuma wannan daman mahalli ne na ittifaki, an haɗu akan haka. Amma wanda ya buƙata ta sa ya hakan, ba kuma darriya ba, ba yawo yake da shi ba, ba rataya a wuya ba, ce ta wannan babu komai, amma dai a yi da hannu wannan shi ya fi lada. Za mu karanta wataƙila maganar sanan gaba idan mun samu dama. Haka nan Sheikh bin Baz shi ma ya tafi akan halaccin amfani da tasbahar, amma yi da hannu shi ya fi don a kaucewa riya. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suke almu'asirun da suka tafi akan halaccin wannan akwai irin su Bashir Salman Hassan, mawki'insa shi ma masa fatawa akan wannan, ya tafi akan abin irin su Sheikh Abdulaziz Al-Tarifi da sauransu da sauransu, suna da yawa, kusan duk sun tafi akan wannan fahimta. Akwai wanda suka yi risa'il akan wannan. Suyuti yana da Al-Minha fi Subha, tana cikin littafin sa Al-Hawi lil-Fatawi da ya tattara dukkan hadisan da suka zo akan tasbih. Akwai littafin abin da Nuzhatul Fikr fi Subhatul Dhikr na Abul Hasanat Al-Laknawi, Da ya tattara Ibn Tulun, shi ma yana da littafi. Ahmad Ibn Tulun yana da littafi shi ma akan wannan. Littafai dai da yawa malamai sun rubuta su akan tabbatacci. Bakar Abu Zaid yana cikin wanda suka hana, suka kira abin biɗa. Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin wanda suka kira abin biɗa. Sheikh Bakar Abu Zaid yana da As-Subha da ya magana akan tarihuwa wa ahkamuha, ya hukunta mata cewa biɗa ce saboda asali an samo ta daga su magabata. Lokacin su babu casbi. Casbi daga baya ya samu, amma su lokacin sai dai a tara ko tsakukuwa ko ƙwallon dabino ko abin nan. Daga baya aka riƙa sa shi a zare ya koma ana ja. To duk dai ba bambanci duka wajen dai lissafi ne aka yi da wani abu, sawa'un an aje su a ƙasa ko an zura su a cikin zare, duk dai abu ɗaya ne. Sai dai shi wancan na cikin zare an same su cikin masu bin addinin Buza, masu bin addinin Indiya, abin Hundus, an same shi a cikin Kiristoci da sauransu. To shi yasa su waɗanda suka hana ɗin suka tsananta cewa wani abu ne da ya kama da, sannan kuma ya zama wata hanya ce ta nuna bautar Allah da wasu masu aiki da riya suke yi. Da za a sa shi a wuya, idan inda mutum yana yawo da shi a wuya, to me yake so ya nuna? Za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ya akan wannan, duk da yana cikin waɗanda suke halattawa, amma kuma ya ja kunne ƙwarai da gaske akan wanda suke bayyana tasbih don su nuna mutane su fa masu zikiri ne. So a matsala ce dai wadda tana da sauƙi, kuma janibin haɗarinta wani abu ne da yake bayyananne ga dukkan wanda ya san irin yadda aka mai da shi casbi ɗin, zai fahimci janibin haɗarinta a yanzu a zahiri yake. So aka takaitawa akan abin da ya zo a sunna yana da kyau ƙwarai da gaske. Eh to wannan kuma jika shi wanda ba da alaƙa da wannan. To ba lokaci balle mu karanta magana Ibn Taymiyyah, amma insha Allah ina ga a karatu na gaba kafin mu shiga abin nan zamu karanta magana Ibn Taymiyyah da ta Ibn Uthaymeen, suna da kyau ƙwarai da gaske domin dabdin mas'ala din. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.